Don Abdullahi Mustapha, na dawo gare ka. Ka ji yadda ɗan uwa su kwana a inda ya kwararo mana wasu ayyuka da su matasa suka jajirce suka zage wajen gudanarwa al'umma, musamman a siyasar ƙasar ka ta Najeriya. A ɓangaren ka za mu so mu ji dattijawa tun lokacin da aka koma wato ainihin harka ta siyasa a shekara ta 1999 kawo yau, akwai wata hoɓɓasa da suka yi wadda za a iya kalla a matsayin wani abu na rawar gani da suka yi, kuma za a iya cewa su je su ci gaba da jagoranta tunda sun yi kaza, sun yi kaza, kamar yadda shi ya kawo mana misali?
To, abu ne wanda na faɗa, ina tunani ba sai na sake maimaita ba. Kamar misali, shi gudunmawa wanda akwai abin da wasu ake cewa ai daga na gaba ake gane zurfin ruwa.
Haka.
To su ne nan dattijan ai. To gudunmawa da dattijai suka dinga ba wa mutane a Najeriya ya samo asali ne tun kafin kafuwar Najeriya, tun kafin Najeriya ta zama ƙasa.
Tun kafin ma a ce an ba da 'yancin kai da sauransu kenan.
Tun kafin an ba da 'yanci da sauransu. Zan baka misali ɗaya. Yanzu irin youth, ko in ce matasan da muke da su a Najeriya, da a ce su ne a tun wancan lokaci, to da wata magana ake ba wannan ba. Da ko haɗin kai da manya dattijai shugabannin yankuna na wancan lokaci wanda suka zo suka haɗa kai domin nema ma ƙasa 'yanci, ina mai tabbatar maka da kalan matasan da ake da su ne duk da ba a samu wannan ba.
To baka ganin su waɗancan a wancan lokacin, tunda su ma suna cikin akwai sauran jinin samartaka a tare da su, yawancinsu suka yi wannan gwagwarmayar, domin ba tsofaffi ba ne tukub ko wani abu makamancin haka. Baka ganin horo ne wanda suka samu mai kyau, tunda aka ce wai daga tushe ake gane ƙwarin abu? Baka ganin horo suka samu mai kyau shi yasa suka tashi da irin wannan zuciyar? Kuma su sun tashi sun yi, waɗanda suka zo a baya sai suka horar da matasan yanzu a wata hanya wadda ita kuma ƙila akwai wato ainihin kwazazzabo a cikinta, ya sanya suka tashi da abin da suka tashi da shi.
Magananka da ka faɗa haka ne, saboda dama babu wanda ake haifa da iyawa.
Haka.
Dole sai ka gani ana yi, ai duniya makaranta ce ko? Tayyib. Amma su wayannan ɗin da kake magana a nan lokacin, ina mai tabbatar maka ba wanda bai fi shekara 40 a cikinsu ba. Ko a lokacin ba su zama tsofaffi tukub ba, da dama wanda ya tsufa tukub ai amfanin shi aka ne cikin al'umma.
Haka.
Amma ko a lokacin sun fi, suna da kusan shekara sama da 40 ne. Irin misali su Sir Ahmadu Bello, Sardauna of Sokoto, sanda aka gwagwarmayar neman yanci, dukansu babu ɗan shekara 40. Su a Nnamdi Azikiwe da su a Sir Abubakar Tafawa Balewa da sauransu, da su Chief Obafemi Awolowo, dukansu ba wanda bai fi shekara 40 ba. A lokacin ma suna shekara 50 ne da wani abu lokacin da suka gwagwarmayan neman ma Najeriya samun yanci. Yanzu zan baka misali, irin matasan da muke da su a yanzu a Najeriya, da a ce su ne a wannan lokaci, da har yau Najeriya bata zama Najeriya ba.
Yawancin matasan.
Zan baka misali.
To.
Yanzu irin matasan da muke da su duka ba kowane yankuna muna da hatsabiban matasa wanda su suke barazana ga zaman lafiyan kowane yanki. Yanzu misali, in muka ɗau muka ce can North East, can arewa maso gabas, No, a north, arewa, arewa maso gabas na Najeriya, wajajen su Maiduguri, duk masu barazana ga zaman lafiya da kwanciyar hankali na mutane duk matasa ne.
Kudu maso gabas.
Ɗauki misali kamar su wannan shugaban 'yan ƙungiyar can masu kashe mutane na wajen, duk samari ne. Yaran da ake brainwashing, suke ɗaukan
makami da sauransu, bom da sauran
duk matasa ne.
To amma akwai ƙalubale da yawancin matasan ke cewa shi ya jefa 'yan uwansu matasa cikin irin waɗannan harkoki.
Shi wani
A da idan muka kalla su na da waɗanda su ne dattijai a yanzu, sun samu horo mai kyau. Ana kamo su ne ta ƙarfin tsiya a sa su a makaranta saboda su yi karatu, kuma suka yi karatun ya gyara rayuwarsu har suka yi ƙoƙarin gyara rayuwar na bayansu. To amma fa yanzu an shiga cikin wani yanayi da makarantun ma babu su wadatattu. Waɗanda ke akwai, shiga makarantar ya zama wani aiki ne mai girma. In ka sami shiga, samun ingantaccen ilimin shi ma wani jan aiki ne.
Baka ganin su ɗin ne suka yi sake, ba su ba da horo irin wanda aka ba su bai duk ya jawo irin waɗancan matsaloli? Barna suke ta shigowa ta hanyar matasa. Tunda an ce matasan nan su ne ƙashin bayan al'umma. In suka samu matsala, al'umma ta samu matsala. Idan kuma suka daidaita, al'umma ta daidaita, kamar yadda kai shimfiɗa a magana ka ta farko cewa na farko a daidaita suke, amma na yanzu sun karkace.
Sun karkace.
Baka ganin laifinsu ne?
Eh, suna da nasu kaso, suna da nasu laifi. Amma akwai abin diba a nan, shine yanzu sai ka duba tarbiyya. Yanzu yadda su dattijan suka tashi da tarbiyya, yanzu mu matasa ba haka muke ba. Ta yadda yanzu ba mai ganin mutuncin wani, ba ma taimakekeniya tsakaninmu mu kanmu a karan kanmu matasa, ballantana har mu samu mu ce za mu yi achieving abin da muke so mu yi achieving a gaba. Wannan su da kake magana dattijan nan, in ka je ka duba lokacin su, zan baka misali kamar gwagwarmaya wanda akwai shugabanninmu wanda mun tabbatar da cewa shugabanni ne suna da tangarɗa sosai, misali wajen cin hanci da rashawa da wajen taimakawa wajen lalata tattalin arzikin Najeriya da wasu 'yan sace-sace. Amma in ka je ka duba a lokacin da suka matasa, za a ce kamar mu ko sama da shekarunmu, sun ba wa Najeriya, zan ce ma, gudunmawa wanda da jininsu da rayukansu.
To masha Allah, kafin mu ji yadda abin ya ci gaba da kasancewa, dan uwa, za mu je hutu, sai mu dawo mu dora kan inda muka tsaya.
A wannan lokaci.
Jama'a masu kallon mu, kun dai ji yadda shirin namu yake wato ainihin tafiya.
Thank you very much.
Za mu je hutu, kana mu dawo mu dora akan inda muka tsaya. Kada ku yi nisa daga akwatunan talabijin ɗinku, sai mun dawo.